Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 39. Jiyawa ta inda muke a zaune tana cewa, "Sannun ku fa 'yan mata, ya kuke?" Cikin wani ɗaga mana hannu, ni dai na miƙe zuwa ciki na haɗo mata kayan drinks na kawo mata, ta karɓa tana cewa, "Yauwa, na gode, fine girl." Waya ta ɗauka ta kira layin shi, mun dai ji tana ce mashi ya zo gida, ga ta nan ɗakin mama. Na san tambayar ta yi wata mama, sai cewa ta yi mamsi mana ta Sokoto. Dama na kusa ƙarasa abinci, na miƙe na fita zuwa kicin na duba girki na, na samu ya dahu, nan na tsaya na haɗo ma baƙuwar mu abinci mai kyau da shi. Daga kicin ina jin muryar da tana waya, sai kiran abokanta take tana faɗa musu ta zo Sokoto, yanzu haka tana ɗakin maman UF zaune. Sai gashi da saurin shi ya iso gidan, tun a ƙofar gida ya shaida da gaske take ta zo garin dan ganin motar ta da direban ta da yayi. Tunda Sadauki ya doso falon ya ji wani irin ɓacin rai ya kama shi, a ran shi yake faɗin, "Wai me mata suka mayar da kansu ne yanzu?" Ya shigo da sallama a lokacin na fito daga kicin ɗauke da abincin da zan bawa baƙuwar mu. Tana ganin shi ta saki wani shu'umin murmushi tare da cewa, "My man, you think I'm joking ko?" Ta wani shagwaɓe murya tana cewa, "I really miss you a lot and I can't keep it. Dole na biyo ka don na zo na ganka na kuma ga su mama da little sisters ɗinmu." Sadauki ya ɗan shafa sumar kanshi da hannun shi na hagu, ya ɗan kalli inda Maji take zaune cikin kallon ikon Allah. Dan ya san yau sun ga fitsara a gurin Fatima ba kaɗan ba, dan ita ba ta da kunya ko kaɗan, ta ce, "Ya na ga ka wani ɓata rai, ko you are not happy with me here ne?" Ya ce cikin yanayinsu na 'yan duniya, "No, ba haka ba ne, ban dai expecting ɗinki a nan ba ne." Ta ce, "Ai na faɗa maka zan baka surprise dama, to gani yau a Sokoto kuma ɗakin mommy Momsi." Ya ce, "Saukan yaushe?" Ta ce, "Wallahi ɗazun nan na iso, dama na san ba zan sha wahala ba gurin gane gidanku dan shahararka. A Kaduna na kwana, shi ya sa ka gan mu a wannan lokacin, amma fa gaskiya akwai nisa." Ya ce, "To ya hanya?" Ta wani har da idanuwanta tare da langaɓe kanta ta ce, "Hanya lafiya ƙalau tun da na ganka." Sadauki juya inda Maji take zaune ta haɗa rai, ba yabo ba fallasa a fuskar ta a lokacin. Ni dai na ajiye abinci ina cewa, "Ga abinci nan." Ta ce, "Yauwa, sannu little sister, wai ya sunanki ne? Tunda na zo kike wahala da ni." Sai da na ɗago duƙen da nake na ce, "Bintu." Ta ce, "Wow, sunan mu ɗaya da ke ashe. Amma ki daina cewa kanki Bintu kamar wata 'yar ƙauye, a kira ki da Fatiman ki kawai. Ai nice name ne sunan namu." Sadauki dai ya kai zaune daga ɗaya kujeran, baƙuwar ta mayar da hankalinta a kan shi suna ɗan hira jefi jefi. Wanka na shiga na fito na saka wani doguwar riga light green mai kamar bubu daga sama, ƙasa an mashi shape, ya fito da sura na. Na ɗaura ɗankwalin shi a kaina. Sam na ma manta cewa da baƙuwa a falon nan. Na fito ina cewa, "Anty Amira, wai yaushe ne za mu tafi gaida babansa Amata? Wai wannan pretty ɗin ita ce last born ɗinmu ne? Gaskiya tana da kyau sosai." Kamar ba zai bata amsa ba sai can ya ce, "No, diyar sister ɗin mamanmu ne ita da ita, ga dai sister ɗina Amira, ga Maryam, ita ce yanzu a matsayin last born ɗinmu. Yanzu ita wannan ɗin ba blood sister ɗinka ba ce?" Ya ce a ɗan hasale. "Na faɗa miki yadda muke da ita aiko." Take ta haɗe fuskarta ta ce, "There is problem here." Ya ce, "Akan me fa?" Ta ce, "No, bar shi, ina dai magana ne kawai." Maji ba ta falon, ta shiga ciki don ba ta iya ƙarasa haɗiyar takaicin da ya zo mata har ɗakin ta yau. Wannan abin haka ba kimtsi sai kiran kanta da suna wai sarakuwarta ta ina. Kai duniya, kowa da tashi matsalar dai kenan. Yanzu ita haka duk rabin jiki kusan tsirara shine wai ta zo nuna kanta a gurin surukai a haka. Kai wannan tambaɗewar da fitsara da me yayi kama ne haka? Wai tun daga wata uwa duniya yarinya ki taso ki ce wai kin zo gurin namiji. Ban kai ga zama ba na ji muryar Baji tana kira na daga ciki. Da sauri na miƙe na nufi gurinta. Zaune take saman gadonta, hannunta yana riƙe da counter na zikiri. Take ce min, "Har yanzu wannan fitsararriyar baƙuwar taku tana nan kenan, bata tafi ba ko?" Na ce, "Ai na zaci a nan za ta kwana ne don na ga daga nesa ta fito." Tsaki ta ja tare da kawar da kanta gefe ta ce, "Yaro zai ja min wani sabon abun faɗe a gida. Yaya zan yi na faɗa mishi sai ya gaggawar fita da ita gidan nan kafin mutanen gidan nan su ankara da ita." Na ce, "Mama, bari Ba ni wayanki. Ta miƙa min gurin sunan shi. Na yi mashi message kamar haka: "Ka gaggauta fita da ita kafin mahaifinka ya dawo ya same ta nan." Na tura mai, ina turawa na fito daidai ya fara karantawa. Wani kallon keko ya bi ni da shi. Na ce, "Sannu da zama." Ko wani kallo ta watso min kamar ta san ni ce na turo mai da sako ya zo yanzu. Ta ce, "Yauwa." Amira ta ce, "Yau za ki koma dai ko?" Murmushi ta yi tare da gyara zama ta ce, "A'a, har kun gaji da ni ne kenan ko?" Amira ta ce, "A'a, haba. Ai mutum bai gajiya da baƙonsa." Yana gama karanta message ɗin ya ɗage kan shi, sai kuwa muka yi tozali da shi. Ina kallon matar, harara ya ƙara watsa min, ni ko na yi mashi dariyar mugunta a fakaice. Muryar shi muka ji yana faɗin, "Fatima, mu je na kai ki inda zaki sauka kafin dare yayi." Cikin diriri cewa, "Me kake nufi da hakan? Ba a nan zan sauka ba ne gurin Momsi?" Ya ce, "Baki da hankali ne? A cikin gidan namu zaki sauka don baki da kunya? To mu nan ba haka al'adar mu yake ba." Ya ce, "So ki tashi na kai ki kafin dare yayi, ban san Daddy na ya dawo ya same ki a gidan nan haka, dan mu ba haka al'adar mu yake ba." Ya miƙe dan dole ita ma ta bi shi ta miƙe tare da ɗaukar handbag ɗinta tana cewa, "Ina Mamsi mu sallama?" Ya ce, "Ta shiga alwala kenan." Yana gaba tana bayan shi suka fice daga gidan. Aiko ba su daɗe da fita ba sai ga baba ya dawo daga kasuwa a lokacin. Sai da suka bar unguwar ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Look Fatima, ba na yi miki wulaƙanci ba ne don haka, amma idan har mahaifina ya dawo ya same ki a gida, akwai matsala babba wallahi. Kakanki ke kanki kin sani wannan tsarin da kika zo da shi ba tsarinmu ne na Hausa Fulani ba." Ta wani wal da idanuwanta ta ce, "Ni ma na san da hakan, amma ban ɗauki wannan a wani abu can da zai iya dawo kawo maka matsala kamar ka babban yaro haka ba." Ya ce, "Wai ma ba wannan ba, me ya kawo ki garin nan ne wai Fatima?" Fatima ce wani maraicewa tare da kallon shi cikin wani yanayi ta ce, "Matsala aka samu da na ji ka ce an maka mata a gida ana batun aurenka. Shi yasa na kasa zama, na ga gara na zo a yi ta a ƙare a gaban iyayenka." Sadauki ya katse ta da cewa, "Da kika zo gaban iyayena ki ce musu me?" Ya ce, "Look Fatima, da farko na so na karɓi buƙatar ki gare ni, amma yanzu hakan da kai kika yi min duk kin jagula komai, don haka I don't think zan iya ci gaba da zama da ke kuma again." Ran Fatima ya sosu da jin maganar da Sadauki ya mata, sai dai dole ya sa ta daure don tana son guy ɗin. Da sauri ta jiyo gare shi tana cewa cikin haɗa hannayenta biyu guri guda tare da maraicewa ta ce, "Don Allah UF, kada ka yi fushi da ni. Yin fushin kaina zai iya jefa ni cikin mawuyacin hali a rayuwana sosai wallahi, don na mutu da son ka sosai." Yayi wani guntun tsaki tare da kawar da kanshi gare ta yana cewa, "Idan me zaki biyo ni har garinmu don baki da hankali?" Ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi duk na ruɗe ne da ka faɗa min za ka yi aure, na rasa me zan yi a kai, shi yasa na biyo ka har nan." Sadauki ya ƙara jan tsaki ya kalle ta wulaƙance ce, "Na faɗa miki cewa an yi min mata a gida, kuma ba zan canza maganar iyayena ba insha Allahu." Ya ce, "Kuma ki sani na ƙyale ki ne yanzu dan garin mu kika zo, don haka yasa na ƙyale ki. Idan ba don haka ba da na ɗauki mataki a kanki sosai. Dan ba zan yarda ki haɗa ni faɗa da iyayena akan ki ja min wulaƙanci a gidanmu ba." Ya faka motar da ƙarfi cikin five star hotel da suka shiga, da alama ran shi ya kai ƙololuwar ɓaci a lokacin. Nan Fatima ta kifa kai ta fara kuka tana roƙon shi akan ya yi haƙuri ya aure ta, za ta zauna da wata su zama su matan shi su biyu. Ta ce, "Na gane wannan farar yarinyar da na gani ita ce proposal taka, don na ga ta fiye shegen kyau. Yanzu akan wannan ƙaramar yarinyar kake min haka? Me za ka gani a gurin yarinya ƙarama haka ne? Please." Cikin kuka take magana. Ya ce, "Look Fatima, na faɗa miki tun farkon haɗuwar mu ni ba mazinaci ba ne, kuma ban iya neman mata ba, ina under control ɗin iyayena. So kike a kanki na saba da su ne for God's sake? Don haka ki sauka na sama muku masauki, da safe ku kama hanya ku tafi. An kuma na roƙe ki tun magana bata kai mu ga ɓacin rai ba, kada ki ƙara shiga harka ta, is over haka nan." Nan ya buɗe mota da zumar ya fito su shiga ya kama masu masauki, sai ma kunya da yake ji kada wasu su gan shi da mace a zaci ya zo yin wani masha'a ne.
Cikin kuka ta ce, "No, ka bar shi, za mu koma Kaduna mu kwana, gobe na koma Abuja." Ya ce, "It's better for you." Nan ta fito ta shiga motar ta, direba ya ja ta tana kuka suka kama hanyar Kaduna da yamma lis sosai. Ya sauke numfashi duk da ya ji tausayinta, ya san wannan shine kawai hanyar da zai bi ya samu kan shi daga shu'umancinta a kan shi. A gida kuwa Maji ta kai ƙololuwa da ɓacin rai, sai jiran shi take ya dawo, ya dawo, ya dawo. Da ya dawo yara ya ba saƙon maganin mama da kuma kaji da drinks da ya sayo masu sanyi, ya ce a ce yana masallaci zai yi sallah. Mama ta ce ko ma mai zai yi, ai zai shigo ya same ni a gidan nan. Bai shigo ba sai da suka sallame isha'i ya shigo cikin gida. Ƙannen shi na gaida shi amma bai iya amsawa ba, idon shi yana kan mahaifiyarsu don jira ya ji me za ta ce mishi yake yi. Ya zauna, Amira tana faɗin, "Yayana ka dawo, ya baƙuwar tamu take?" Nan ma shiru ya mata, bai ce mata uffam ba, sai take cewa, "A can ka bar ta ne? Don Allah Amira ki bar ni na huta haka nan. Wannan tambayar ya ishe ni wallahi, haba ga ki kamar 'yar jarida." Zama ya ba wanda ya ce ƙala a cikinsu, sai zuwa can Maji ke faɗi, "A da can baya idan an ce min kana hulɗa da mata ba zan taɓa yarda ba ko ma waye ya faɗa min, amma yanzu da yake ka fara riƙe kuɗin kanka, gaskiya na yi mamakin ganin wannan irin yarinyar a ce wai da su kake harka. Allah ya cece ni, in ba kuma wani sabon rayuwar ne ka ɓulle min da shi ba, a ji daɗin yi min sabon zagi a gidan nan." Maryam na gaba ina bayanta muka fito daga cikin ɗakin, mun samu mama tana mashi faɗa sosai kan wannan sabon halin da ta gani a gare shi. Maryam ta yi tsagal tana cewa, "Ni dai kwata-kwata ba ta yi min ba, mace haka 'yar bariki ga ta nan da ita sai wani iskanci take, wai wayewa kenan." Maryam, ba ga kunan da irin ta ba a gida, ina yanzu Nafisa haka take shiga sai kaya ya matse ta sosai, duk suran jikinta a waje. Amira ke faɗin haka wa Maryam, ta ce, "Idan zagi ne kuma ai akwai shi a gidanku." Maji dai faɗa sosai take mishi haka akan mutum ya yi hankali da duniya kafin ta ƙure mishi, don duniya ba matabbata ba ce. Bai yi magana ba sai chatting da yake da wayar shi, a zatonmu da baƙuwar shi yake fira kafin ya fita zuwa gurinta. Amma har dare muna ɗakin zaune tare da shi, sai hira yake da wayar shi kawai da amsa call. Maji ta ce, "Da ka bar 'yar mutane a can me za ta ci?" Sai a lokacin ya magana ya ce, "Sun tafi Maji." Ta ce, "A cikin daren nan suka tafi haka, ba su gudun dare ya musu a hanya?" Bai ce uffam ba, yana zaune har dare 10 da wani abu ya miƙe yana faɗin zai tafi ya kwanta, suka yi mai sai da safe. Kai na duƙe ina karatu, tun zaman shi ban yi magana ba a falon. A ɓangaren Mariya kuwa, Mariya duk zirga-zirgar da ake a asibiti hankalinta a tashe yake, gashi ta buɗe kuɗin bankinta. Asusun da take tarawa wanda Sadauki ke kawo mata bai kai ko 20,000 ba. Da ma wanda take tarawa a gida. Kafin wani lokaci labari har ya zaga gari ko ina, 'yan sanda suna neman Sisko, ya gudu ya ɓoye gidan abokin shi a can wani unguwa. Amma haka bai sa an fasa bincike ba don a gano shi, don har hukumar Human Rights ta san da zancen, a hannunta yake yanzu. Mahaifin Aliyu, bawan Allah kamilin mutum abin tausayi, sai kuka yake kawai yayi a fili yayi a zuciyarsa, ya rasa ina zai saka kanshi ya samu kuɗin da za a ceto rayuwar yaron shi Aliyu. Haka ya sa wani matashi da ke jinyar ɗan uwan shi a ɗakin ya ji tausayin bawan Allah sosai. Shine ya kai sanarwa a gidan rediyo da kafafen yaɗa labarai na cikin gari don tallafawa wannan ɗan ƙaramin yaron da ke shan wahala. Shine har Allah ya taimake su labarin ya kai ga idon matashin ɗan ƙwallon da suke da shi a gari, wato UF Umar Faruk Abubakar, ya ji sanarwar. A lokaci guda ya je biya kuɗin aikin tare da ba da kuɗin magani da wanda yaron zai ci abinci har da iyayen shi. Mahaifin shi ya rasa bakin da zai wa wannan matashin godiya, sai dai ya fara jero mashi addu'o'i masu ma'ana a cikin rayuwar ɗan adam kawai, tare da fatan samun nasara a rayuwar shi ga duk abin da ya tunkara na alkhairi. Sosai ya ji daɗin addu'ar wannan bawan Allah, sai yake gani ai kawai kamar an zare mai wani dutse mai nauyi a jikin shi tun lokacin. Kwana biyu yana zuwa ziyartarsa idan yana gari don ya ga hau jikin yaron yake yanzu bayan an mashi aiki. Sai da malam ya ga ɗan shi ya samu lafiya sosai ne wani yammaci ya zo gida ya yi wanka, ya samu Mariya ita kaɗai a gida.
Yaran sun fita zuwa makaranta. Masu sauraro, bari mu dakata nan, sai Allah kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku kasance da Jaruma Hausa Novels TV a koda yaushe. Kada ku manta da subscribe da like da comment da kuma sharing.